Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to Allah ya kare mu ma za mu je cikin gari mu dawo. Tare suka fita suka koma cikin gari don yin siyayya. Inna tana zaune a gindin murhu tana raba abinci, Bintalo ta yi sallama. Ta amsa mata tana kallon bayanta. Ina Dijan? Dija sun tsaya can ita da Jebu, wai za su daki wata yarinya. Inna rabka salati tana riƙe baki. Yanzu duk faɗan da na yi ma yarinyar nan shekaran jiya ba ta ji ba, kenan na yi asarar yawun bakina? Inna, wai fa a kan Lado ne. Wai an ce mata an ganta da Lado a dandali, shi ne tun da aka tashi a makaranta suka sha ɗamara ita da Jebu. Ba irin maganar da ban musu ba ni da Ma'u, ba su kula mu ba. Cikin takaici Inna ta ce, maza ki je ki ce mata ta zo in ji ni, in ta ƙi kuma ranta zai ɓaci. Bintalo kan tsayawa ta yi cike da mamaki tun isanta gun. Dija ta haye kan wani itace ta harɗe ƙafa tana ganin ƙawayenta Jebu, Hari da Saude suna ta dambe da Larito da ƙawayenta. Cikin zafin nama ta cafko Jebu tana mata faɗa. Yanzu fi sabilillahi Jebu, ku wasu irin marasa hankali ne. Dija ta maida ku sakarkaru. Ta nemo faɗa ta bar ku da dambe, ita masifa ga tsoron tsiya, ku kuma ga ƙarfi ko? Dija ta jawo hannun Jebu daga cikin na Bintalo ta hankaɗa ta cikin faɗa. Jebu, har yanzu bakin Larito bai yi jini ba, ki fasa mata baki sai mu tafi. Ta faɗa tana zabga ma Bintalo harara. Wallahi Bintalo, na sha gaya miki ki fita a hanyana, ba na tsoron ki nake ji ba. Cike da takaici Bintalo ta ce, sai ki wuce mu tafi, Inna tana kiran ki. Zaro ido Dije ta tana kallon ta, sharri kika je kika min? Bintalo ba ta ce mata komai ba. Ta riƙo hannun Jebu, zo mu tafi, ta kalli Larito. Wallahi kar ki aza kin tsira ne, zan kama ki. Suna tafiya tana ta surutu ma Bintalo, ko kula ta Bintalo ba ta yi ba. Har suka shiga cikin gida. A rumfa suka sami Inna ta rabka tagumi. A sanyaye Dija ta iso ta tsuguna a gefe. Wai Dija, me yasa ne ba ki jin magana? Ban hana ki tsayuwa bayan kun taso daga makaranta ba? Wai yau har ke ce da faɗa a kan saurayi, Dija? Yaushe ma kika kula Lado? Yaron da sai ya zo ya aika sau 10 ba ki fita ba. Na ko sunansa aka faɗa sai kin ɓata rai, shi ne don tsabar iyawa har da tare 'yar mutane a kan shi. Wani irin kunya mai tsanani ya rufe Dija, ji take kamar ƙasa ya tsage ta shiga. A da ta san Bintalo takan rufa mata asiri ko ta yi wani abun a waje, ba ta cika faɗa a gida ba. Tabbas da ta san Bintalo za ta maka tabbas da tabbas da ta san Bintalo za ta mata haka ba za ta bari ta ji ba. Wani irin zufa ta ji yana bin jikinta tsabar takaici, sai kawai ta saki kuka. Sosai Bintalo ta yi nadamar faɗa ma Inna da ta yi, musamman ma yadda ta ga Dija tana kuka. Ba makawa ta san bashi ta ci a wajenta, sai dai fatanta Allah ya sa kar Dija ta mata mummunan ramuwa. Kuka take yi bilhaƙƙi, a haka Baffa ya shigo ya same ta. Da sauri ta tashi ta riƙe kekensa, sannu da dawowa Baffa, ta faɗa tana share hawaye. Ran Baffa ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, don in akwai abin da ya tsana kukan Dija ne. Tana sauke kayan abincin da ya shigo da shi a kan keke tana kukanta har ta gama saukewa. Hannunta ya kamo, rai ɓace ya nufi inda Inna take. Me kuka yi mata? Ya tambayi Inna yana mata wani irin kallo. A zabure Dija take kallon Inna tana juya kanta. Inna ta fahimci Dija ba ta so Baffa ya ji. Murmushi ta yi, ka tambaye ta, ta yi maka bayani da kanta. Baƙin halinta ne ina ga ya motsa. Nan dai ya yi ta faɗan da ya saba sai da ya yi ya gaji don kansa ya shiga ɗaki. Inna ta ce, ki wuce ki je ki cire kayan makarantar ki zo ki kwashi abincin baƙin nan ki kai musu. Su biyu ne a ɗakin, Kabir da Habib, suna hirarsu. Habib yana riƙe da hannun Kebi yana ɗan matsa masa. Ta shigo da tire ɗin abinci. Tunda ta shawo kwanon ɗakin Kebi yake kallon ta. Sallama ta yi, Habib ne kawai ya amsa, ta dire tire ɗin a gefe. Ta ɗago ta kalli Habib a kunyace ta ce, ina wuni? Lafiya beautiful girl, yana murmushi. Ta juyo ga Kabir, ina wuni? Caraf idonsu suka haɗu. Dam ta ji ƙirjinta ya buga. Ta tsaya baki buɗe tana kallon sa.
Ya murtuƙe fuska yana hararta ya ce, "Malama, kallon ya isa haka. Ai sai ki tashi ki ƙara wuta. Dama ɗan ƙauye a ko'ina sai ya nuna ƙauyancinsa. Ban da haka meye abin kallon?" Ya ja dogon tsaki. Cikin zafin nama ta miƙe sai da ta fita ta sa takalminta. Ta yi taku biyu ta juyo riƙe da kunkuminta. Ta zabga mishi harara sama da ƙasa sannan ta ja tsaki ta tafi. Habib ya kece da dariya har yana riƙe ciki, shi kuma gogon ji yake kamar zuciyarsa ta fito don takaici. A rayuwarsa ya la'asar sosai su Uncle Musa suka dawo. Ƙaton janareto suka siyo da kayan electronic irin su fanka, firij, TV. Lokacin da motar ta tsaya ne wani ɗan maƙocinsu saurayi mai suna Iro ya zo ya dinga shigar musu da kayan sannan ya taya su gyara wajen. Kafet suka malala a ɗakin sannan suka sa ƙatuwar katifa, gado, huta da kujerun roba guda huɗu. Ba su bar garin ba sai da aka gama shirya komai. Har makanike aka kira ya haɗa janareto, ya sa TV, ya sa dish. Aka kunna firij, Iro ya jera ruwan faro a ciki da sauran drinks kala-kala. Tuni gurin ya yi fes kamar ba a cikin rugan Juma ba. Iro kam sake baki ya yi yana bin ɗakin da kallo. A ranshi ya ce lallai ni'ima na birni. Jinyan ma ba zai iya yi haka ba sai sun mayar da ɗakin irin nasu. Sai wajen dab da magariba suka musu sallama suka tafi. Sai da aka yi sallar isha'i suka isa, Uncle Musa wajen Mami ya wuce kai tsaye. Nafisa ya samu a falo ta kifa kanta a jikin kujera. Sallamansa ne ya sa ta ɗago kanta. Ta gaishe da shi. "Bari in kira Mamin." Da kai ya amsa mata ta haye sama, jim kaɗan Mami ta zo. "Yaya, shigowar dare kuka yi ne? Wallahi kuwa na san kin matsu ki ji labarin ɗanki." Dariya kawai ta yi, shi ma dariyan yake yi. Ya zauna suka gaisa. "Ya mai jikin dai?" "Jiki alhamdulillah." Nan ya gaya mata duk yadda aka yi sannan ya ɗora da "Wannan kamar 'yar wajen Ya'un nan ne ko?" "I Nafisa ba ita ce." "Ina fatan ba ki sanar da ita an samu Kabir ba." "Ban gaya mata ba. Amma yadda ta ɗaga hankalinta na so in gaya mata." "To kar ki fara, na gaya miki. Akwai binciken da muke yi. Abin da ya sa na ce in kun dawo ina son magana da kai. Dama Alhaji Ya'u ne ya matsa min a kan maganar kamfani, wai an rufe akawun ɗin kamfani. Kullum yana gidan nan, jiya kar ka ga irin haukan da ya min. Yau kuma tun safe ya zo wai Nafisa ta koma gida tunda ta ƙi karatu. Na yi na yi ta ba shi haƙuri bai saurare ni ba. Ita kuma ta ƙi ta koma." Dariya yana gyaɗa kai ya ce, "Ya sake tambayar ki Kabir?" "Ce min ya yi ya bayar a yi istihara a inda Kabir na raye, nan da sati zai bayyana, in kuma bai bayyana ba to ya mutu." Miƙewa Uncle Musa yana dariya ya ce, "In ya sake miki maganar kamfani ki ce ya same ni da magana. Sannan maganar yarinya ba ruwanki, in ya matsa ta koma naki ido." Duk da Mami ba ta fahimci komai ba, ta karɓi shawarar yayan nata. Don ta lura kwanan nan Alhaji Ya'u yana nema ya canza hali. Washegari da safe Mami ta fita ta shiga side ɗin Kebi, zama ta yi a kan kujera sannan ta kira wayan Habib. A lokacin ya ciro sabuwar wayan Kabir a caji yana sa masa layi. Yana ɗauka gaisuwa kawai suka yi ya ba ma Kebi. Jin muryar Mami ne ya sa shi ya lumshe ido ya buɗe, ji yake kamar ya rufe ido ya buɗe ya gan shi a gaban maminsa. Ba ƙaramin kewarta ya yi ba. Jin saukar numfashinsa ne ya sa ta yi dariya. "Hello Kabir." Murmushi ya ce, "Mamina, kina lafiya?" "Lafiya lau Kabir, ya jikin naka?" "Alhamdulillah mamina." "To Allah ya ba da lafiya Kabir ɗin mami." "Amin. Wai jibi za a kunce mami, ki sa ni a addu'a, Allah ya sa a kunce a sa'a." "To Kabir, addu'a kam kullum yin ta muke yi, sai dai a ƙara. Wai yaushe Habib zai dawo ne?" "Wai ya ce sai nan da sati 2." "A'a, yaushe za a yi haka? Kai ba ka zuwa aiki shi ma ba ya zuwa?" "Mun yi waya da Sani zai zo ya karɓe shi, in ya so in ya dawo sai ya dinga zuwa a weekend yana duba ka." "To mami, Allah ya kai mu, na gode." Da haka suka yi sallama ya miƙa masa wayan ya yi masa bayanin yadda suka yi da Mami. Sallama suka ji ana yi. Habib ne ya amsa, ta ɗaga labulen ta shigo cikin nutsuwa ta tsuguna ta gaida shi. Ta kalli Kabir, ya jikin? Yana murmushi ya amsa da alhamdulillah. Ta miƙe za ta fita ya ce, "Hmm, na ce ba." Dawowa ta ta tsuguna tana kallon sa, "Meye sunanki ne?" "Sunana Bintalo." "Bintalo kuma? Wane irin suna ne haka?" "Fatima." Zaro ido ya yi waje yana kallon ta, "Asalin sunanki kenan? To meye alaƙar wannan babban suna da Bintalo?" "Fatima sunan mamata ce." Habib ya ce, "Daga Fatima suka mayar da shi Binta, daga Binta kuma shi ne aka sake cewa Bintalo." Kabir ya ce, "Ayya mai sunan mamita.
Kar ki sake cewa sunanki Bintalo, kin ji? Sunanki Fatima, babban suna ne da ke. To ta ce ta miƙe tana tattara kwanukan da suka karya da su. Habib ya ce ina ƙanwarki nan, meye sunanta? Dija tana gida. Ok, in kin shiga ki ce ina gaishe ta. To daga haka ta fito a wajen wanke-wanke ta samu Dija ta kaɗa kumfa sai shaƙe shi take yi da kwaf kamar mai sai da shayi. Bintalo ta zauna a gefe tana kallon ta. Dama in za su yi wanke-wanke Dija ce take wankewa, Bintalo tana ɗaurayewa. Don ko za ta yi ya Dija ba za ta ba ta wanke-wanken ba. Ganin ba ta da niyyar fara wankewar ne ya sa ta ce Dija ki bar wasan naka, ki fara wankewa za mu je ɗibo ruwa fa. Dija ta murguɗa baki ba zan yin ba, ina ruwanki da ni? Da ruwana in ba za ki yi ba ki ba ni in yi nawa in tashi. Hararta kawai Dija ta yi ta ci gaba da wasanta. Ganin hakan ya sa Bintalo ta ɗauko omo ta kaɗa kumfanta za ta yi wanke-wanken. Dija kuma ta ce ba ta iya ji ba. Da ƙafanta ta buge kumfan ta zubar, Bintalo ta jawo wanda take wasan da shi za ta yi wanke-wanken. Dija ta ɗauke nan dai kokawa ya kaure. Kai kai sai suka jiyo muryar Inna a bayansu. Riƙo hannun Dija ta tana tambayar me ya haɗa su. Dija tana haki ta ce wai don ta ce min za ta aike ni wajen Ila na ce ba zan je ba shi ne kawai ta dake ni. Cikin tashin hankali Bintalo ta zaro ido ta dafe ƙirjinta, ni? Ni za ki yi ma sharri? I mana ba sharri ba ne? Jiya ma ina ji da ya zo hira kina ce masa kina son sa. Cikin zafin nama da ɓacin rai Bintalo ta kai ma bakinta bugu. Kokawa suka sake kaurewa da shi Inna ta raba su, Bintalo ta fashe da kuka tana kallon Inna. Wallahi Inna ƙarya take min. Ba ƙarya ba ne Inna. Ranar nan ma har wasiƙa ta rubuta mishi. Yanzu haka yana jakanta. Wayyo Bintalo kamar ta yi hauka tsabar kunya gami da takaici. Uwa uba tana ganin kamar Inna tana mata kallon shi kenan kin zama 'yar iska. Tana share hawaye ta ce wallahi Inna sharri take min. Inna ta ce wuce ki tafi abinki ki bar ta ta yi wanke-wanken ita kaɗai. Inna ta kalli Dija tana jijjiga kai, Dija Allah dai ya shiryar da ke. Addu'ar da nake miki kenan kullum. Na ba ki minti 2 kacal ki yi ki tashi a wurin nan. Ko ɗibo ruwa. Daga haka ta wuce ɗakinta. Sauri-sauri Dija ta yi ta gama ta shiga ɗakin kwanansu ita da Bintalo. A lokacin Bintalo tana assignment ɗinta da aka ba su. Dija ta tsaya mata a kai, ki tashi mu je ɗebo ruwan. Bintalo ba ta kula ta ba ta sake magana. Bintalo ta zabga mata harara ba zan je ba, uwar marasa kunya. Da ƙarfi Dija ta ce Inna ga Bintalo tana ƙirga ƙwaryar tarinta. Wai ta ce ita dai guda 10 sun mata kaɗan. A zuciye Bintalo ta tashi ta cafko Dija, Inna tana jin su ta yi kamar ba ta ji ba. Sarai ta gane cewa Dija tana rama abin da Bintalo ta zo ta faɗa ne ran da ta tare Lalito a kan Lado. Inna riƙe haɓa ta yi, o ni jikan Adamu na ga ta kaina. Ai yarinya da nacin faɗa, wai ba a isa a yi ma Dija abu ta haƙura ba sai ta rama. Ai dai baffanki bai goya miki bayan baya nan, bari dai in bar ki da Bintalon. Yau ma kin koro ta. Tana ji tana ihu amma har yanzu bakinta bai mutu ba. Sai ƙara wasu sharrin take yi. A haka kuma take kiran sunan Inna. Ba zan zo ba, Dija sai kin ji jiki. Ke ba ƙarfin kwabo ba sai tsiwa da karaɗi. Sai da Inna ta fahimci Dija ta ji jiki sosai tukun ta je ta raba ta. Dan dai Dija ko a gun sa'anninta bakinta ne ke cetonta. In dai ƙarfi ne to ba ta da na ko sisi. A hakan ma da ƙyar Inna ta fitar da ita a ɗakin, don kafewa ta yi da magana wai sai ta rama. Har ga Allah ba don Inna tana tunanin kar Baffa ya shigo yanzu ba, da ta bar su ta ɗan ƙara daka ta. Don ta lura har yanzu bakinta bai mutu ba. Kuka ta yi kamar za ta yi yaya har sai da Inna ta koma rarrashinta ta kwantar da ita a kan cinyarta. Da ƙyar ta samu ta yi shiru, a haka barci ya ɗauke ta. Inna ta kalle ta sai jan zuciya take yi. Ta girgiza kai tana murmushi. Dija Allah ya shirye ki. A nan ta zamar da kanta ta kwantar da ita ta tashi. Yau ne Kabir yake da sati guda a ɗaurinsa. Bayan Baffa ya shigo gida ya shiga sashen su Kebi da niyyar gaishe su kamar yadda ya saba. Bayan sun gaisa ne Habib ya ce ma Baffa yau zai koma bakin aikinsa. Sannan suna sa ran a yau ne Sani zai zo. Baffa ya ce to Allah ya kiyaye hanya, shi ma yau za a kunce ɗaurin. Ya kalli Kabir yana miƙewa ya ce, an jima Dija za ta zo ta kunce maka ɗaurin, ni zan je can wani ƙauye gaida abokin mahaifina. A'a Baffa, ita ma Dijan ta iya harkar ɗori ne?
Habib ya tambaya don ya kula Kabir ya harzuƙa sosai da jin wai Dija ce za ta kunce masa ɗori. Baffa ya ce, i ai takan yi ɗorin ma, ta iya sosai, wani lokacin ma nata yakan fi nawan kyau. Daga haka Baffa ya fita. Habib ya saci kallon Kebi, sai wani haɗa rai yake yi, sai ƙunshe dariya yake yi. Ya dai Kebi? Kebi ya ja dogon tsaki, wannan 'yar rainin hankalin ne za ta kunce min ƙafa? Kai dai wallahi ka ɗau zafi da yarinyar nan ne. Ni ban ga matsalarta ba wallahi, ni ina jin daɗin hira da ita. Wani uban harara Kebi ya masa. Habib ya fita yana dariya. Bari in sayo kati a bakin hanya. Wanka ta yi ta fito cikin doguwar riga na atamfa yellow, ɗankwali kawai ta ɗaura. Ta fito ta saka hijabi, ta ɗauki maganin da Baffa ya bata ta shafa ma Kebi. Da sallama ta shiga ɗakin, a ciki ya amsa mata, tunda ta shigo yake mata kallon wulaƙanci. Wai ke baki san ƙa'idan sallama ba ne? Da kin yi sallama ba ki jiran a baki izini? Ya ja tsaki. Turo bakinta ta yi ta tsuguna a gaban shi. Baffa ne ya ce in kunce maka ƙafa. Kallonta kawai yake yi, bai ce mata komai ba. Ta ajiye maganin ta matso, da ƙarfi ta riƙo ƙafar. Ash ya furta yana rintse idonsa. Ta fara kunce ƙafar sai ɓari yake yi. Ta ɗago ta kalle shi, af, ashe kai rago ne, ko da yake wannan kaɗan ne da aikin 'yan birni, ba abin da suka iya sai raki da ragwantaka. In ka san za ka ɓata min lokaci kawai in je in kira gardawa jaruman 'yan ƙauye su riƙe ka. Tunda ta fara magana kallonta kawai yake baya ko rintsawa. Ji yake kamar ya kifa mata mari. Da gangan ta fara jan igiyar da ɗan ƙarfi, bai san lokacin da ya dafe hannunta ba. Ta ɗago suka kafe juna da ido. Wani abu Kebi yake ji na masa yawo tun daga ɗan yatsansa. Zame hannunta ta yi ta fita, sai ga ta ta dawo da wasu ƙatti, ba ƙaramin mamaki Kebi ya yi ba. To wannan fa? Ai bai gama tunani ba ya ji ta ce ku damƙe min shi sosai don Allah. Sama da sati 2 kenan an kasa kuncewa, amma fa sai kun yi da gaske. Kebi bai yi aune ba sai ji ya yi sun rirriƙe shi ta baya suna masa sannu. Dija ta yi murmushin mugunta. Ta tsuguna ta fara kunce masa a hankali. Haka Kebi yana ji yana gani da ya ɗan yi motsi ƙattun nan za su sake damƙe shi. A haka har ta gama kunce duka ƙafafun. Daidai lokacin kuma su Habib suka shigo shi da Iro. Cikin mamaki Habib yake bin su da kallo. Dija ta ce musu shi kenan, mun gode. Suka sake shi sai sannu suke jero masa gami da Allah ya ba da lafiya. Tsananin takaici ya hana Kebi yin ko da motsi ne, bin su yake yi da kallo har suka fice. Sannan ya dawo da kallonsa ga Dija da take gaida Habib cike da ladabi kamar da gaske. Binta ya yi da kallo har ta fita, sannan ta dawo da baya tana masa wani kallon rainin hankali. In ka ɗan huta zan zo in shafa maka wannan maganin. Daga haka ta fice. Habib ya matso shi yana kallon ƙafan, man, wai sai da aka riƙe ka ne aka kunce? Haba, kai kuwa ka tsaya aka ɗaura ma balle kuncewa. Duk maganar da Habib yake yi kan Kebi na ƙasa yana tuna ran da ya sa nurses su ɗauki Dija su kai ta ɗakin mahaukata. Kenan haka yana nufin ta rama ne? Ta rama me? Sai a lokacin ya fahimci maganar a fili ya yi shi. A hankali ya fesar da iska ya jingina da filo yana tunani. Tabbas zai koya ma yarinyar nan hankali. Duk da yana ganin ta mishi ƙanƙanta. Ya yi wannan game da ita, sai dai yadda ta yi yanzu ya gwada masa cewa fitsararta ya kai yadda ya kai. Wai ma a ina ta samo waɗannan ƙattun ne? Habib ya tambaya. Iro ya ce Baffa ne ya sa su su dinga danne mata yara in za ta musu ɗori ko in za ta kunce in dai sun yi gardama. Sai dai abin da ya ban mamaki shi ne ban taɓa ganin sun danne Baffa ba. Kabir kam ko kallon inda suke bai yi ba don wani irin takaici da yake ji. Dija kuwa tuni ta fita ta fara ayyukanta na gida da ta saba. Cikin farin ciki ta yi shara ta zo ta fara wanke-wanke. Ba ta ko nemi buntalo ba don dai in dai wajen aiki ne sam Dija ba ta da matsala. Komi yawan aiki in ta so nan da nan za ta yi. Sai dai ran da fitinanta yake gaban goshinta ne za ta tubure, sai dai su yi ta buntalo. Tana wanke-wankenta tana waƙa cikin Fulatanci. Ta baya ta ji an rufe mata idonta, tana dariya ta ce Jebu na gane ki. Jebu ta ƙyalƙyale da dariya ta zagayo ta gabanta ta ajiye tulunta a gefe. Ta tsuguna suna fuskantar juna. Yau sai yanzu kike wanke-wanke Dija? Ke wai baki san an kawo wani mara lafiya ba ne a gidan nan? Na sani mana, ina ce wa'innan 'yan birnin nan. I to shi ne na kunce masa ɗaurinsa yau, shi ya sa ban yi wanke-wanken da wuri ba. Dija don Allah ki kai ni in gan su. Kin san Allah ina son in ga kalarsu, kullum sai Raben gidanmu ya ban labarin Wai wanda ya karye kyakkyawa ne sosai, har ya fi baƙin da suke zuwa gidan mai gari. Dija ta ja tsaki, kin tuno mutumin da ya taɓa watsa min ruwan kwata a hanya muna dawowa daga makaranta? I, Dija ta taɓe baki, to shi ne fa. Jebu ta zaro ido, don Allah, zan miki ƙarya ne? A'a, na dai yi mamaki ne. Jebu ta sassauta muryarta tana kallon Dija. Lado ne fa ya aiko ni wajenki. Dija, wai don Allah me yasa kike masa haka ne? Wallahi na fuskanci ba ki son shi. Da sauri Dija ta rufe bakinta tana kalle-kalle kar ko wani ya ji. Ta yi ƙasa da muryarta, ki bari sai mun fita ɗibo ruwa. Sauri-sauri suka gama, Dija ta leƙa Bintalo da take gyaran ɗaki. Ma'u tana zaune a gefenta, dama tun shigowarsu da Jebu kowa ya yi gabansa. Ta ce, Bintalo, mun yi gaba. Daga haka suka fito, sai da suka yi nisa Jebu ta dafa kafaɗarta. Dija, Lado ya ce ba kya son sa. Dija ta zaro ido, wa ya gaya masa? Ai ba sai an gaya masa ba. Yaushe rabon da ki je dandali? Kuma ya ce jiya ma da ya zo ƙin fita kika yi. Ke, Baffa ne yake nan fa. Baffa ya hana ki hira ne? Kawai in ba ki son sa ne ki faɗa masa. Ke, ni fa ban ce ba na son sa ba, ina son. Sai kuma ta rufe fuskanta da mayafinta tana dariya. Gaskiya Dija, wallahi kina son ba mu kunya a garin nan. Duk sa'anninmu an bayar da su, wata shekara za a yi aurensu. So kike yi sai an fara sa mu a waƙa dukanmu? Don kin ga mun tsaya jiran sai kin fitar da gwani? Dija kam shiru ta yi tana sauraron Jebu har suka isa rafi. Jebu ta haɗa fuska, wato ma kin bar ni ina ta zuba kin share ni ko? Dija ta ɗan murmusa, ke, ina son sa fa. Amma don Allah kar ki gaya masa, in kika gaya masa Allah na daina fitowa kenan. Jebu ta kwashe da dariya, lallai Dija, ran da aka miki aure da Lado ban san yadda za ki yi ba. Ɗaki ɗaya fa za ku kwana. Dija ta dafe ƙirji, na shiga uku. Jebu ta dinga dariya har tana riƙe ciki tana kallon yadda Dija ta rirrice, sai zaro ido take yi. A haka su Bintalo suka zo suka same su. Dija ce ta ciccika musu abin ruwan nasu duka, sai wani ɓoye fuska take yi kamar mara gaskiya. Bintalo ta ɗago fuskarta tana kallon ta, lafiya kuwa Dijan ko? Ƙwace fuskanta kawai ta yi tana dariya. A haka suka ɗauki ruwansu suka jero suna taɗi, Jebu ce a gaba sai Dija a bayanta. Sun yi tafiya kaɗan Jebu ta hango Lado zaune a kan wani itace. Yana hango su ya fara smiling, don tun fitowarsu gida yake bin su a baya, ya zauna a gun yana jiran su. Jebu sai ƙunshe dariya take yi. Jebu, dariyar me kike? Ai ba ta ƙarasa ba idonta ya sauka a kan Lado. Sake tulun ta yi a ƙasa ta juya a guje, jin haka Jebu ma ta saki nata ta bi bayanta. Ma'u da take shirin tambayar Dija lafiya, ganin Jebu ta bi bayanta ya sa ita ma a razane ta saki tulunta ta kwasa a guje. Bintalo ma ta juya da nata a kanta tana bin su da gudu. Ganin da gaske suke gudun za su tsere mata ya sa ita ma ta saki nata a wajen. Ta ƙara ƙarfin gudun tana, yau mun banu. Ma'u, Ma'u, haɓe kuka gani ko yau za su hallaka mu? Jin haka ya sa wasu 'yan mata ma da suka ɗauko ruwan suka juya a guje. Kankace meye wannan sai ga gurin ɗiban ruwan ba kowa, kowa ya yi ta kansa. Ma'u kam da ta fi su tsoro har wani guntun fitsari ne ya silmiyo mata. A haka suka shiga gida, Dija a gaba, Jebu a baya sai Ma'u a bayanta Bintalo. Shigowar Gwaggoji kenan, maman Baffa, tana rabka sallama. Inna tana bayan gida. Ai tana ganin su Dija a guje, ga fitsari yana bin ƙafar Ma'u, ita ma ta afka ɗakin Inna, ba ta ko tsaya maganar cire takalmi ba. Ta maida ƙofa ta rufe. A kan katifar ɗakin su Dija ta dire, sai murmushi take yi, saɓanin su Ma'u da tsoro da tashin hankali ya bayyana a fuskansu. Sai maida numfashi suke yi ɗai-ɗai. Lokacin Inna ta ɗago labule tana karanta fuskokinsu, domin ita kam ko a jikinta ba ta damu ba. Duk da tana bayan gida tana jin yadda suka afko gidan da gudu, don ta san in dai da Dija a cikinsu za a yi abin da ya fi haka. Don iya shegen Dija ya wuce nan. Ganin yadda Dije take ta sunkuyar da kai tana murmusawa ne ya tabbatar mata da zarginta na cewa gudun nasu ba shi da tushe. Ita abin da ya fi damunta ma Gwaggoji da ta shige ta saka sakata. Jebu ta kalli Dija tana haki. Wai Dija, me kika gani ne? Bintalo ta zaro ido ta kalli Jebu. Kina nufin ki ce dama Dija ce ta samu wannan uban gudun? Dija ta kalli Jebu ta ce, don Allah ya gani? Wallahi Dija ba ki da mutunci. Yanzu kawai Kawai don kin ga Lado shi ne kika sa mu muka yi asarar tulunanmu gaba ɗaya kogin nan ba wanda bai yarda tulunsa ya gudu ba. Inda ta riƙe haɓa cike da takaici tana kallon Ma'u da kunya ya gama rufe ta. Fatarinta a jiƙe sharkaf ta ce ban ma san me zan kira ku ba. Yau kuke tare da Dija sai ka ce ba ku san halinta ba. Shi ne don kun ga ta yarda tulu ta sa gudu za ku rufa mata baya. Ta ja tsaki ta sake labulen. Bintalo ta ce wallahi ni dai Allah zai saka min. Dan ni da na ga Jebu a gaba na zaci ita ta fara gudun. Da na san Dija ce wallahi ba abin da zai sa ni gudu. Ma'u kam ji take kamar ta zunduma ihu. Murya na ɓari ta kalli Dija da Jebu ta ce, tsakanina da ku Allah ya isa wallahi ban yafe ba. Ta fita ta yi gida Bintalo ta watsa musu harara ta fita. Dija kam ko a jikinta bata ma san me suke cewa ba. Tunanin Lado take yi ya mata kyau sosai ya sha aski irin wanda take so. Fuskarsa sai ƙyallin mai yake yi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.